Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna ci gaba da magana akan irin yadda mutane aka wayi gari a yau wajen yaɗa jita-jita. Kai, wasu suna rubuce-rubuce ba na gaskiya ba, ba su da tabbas akan abin da suke rubutawa. Wasu suna faɗan magana ba su da tabbas akan abin da suke faɗa. Kai, wasu kawai su burin su faɗi sharri, wasu burin su faɗi ƙarya. Yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama za ka ga kasratul aqala. Malamai sun bayyana wannan. Za ku ga yawan alƙaluma da yawan rubuce-rubuce da alƙaluma. Suna nan suna ta rubuce-rubuce. Kai, kwanan nan abin da ya faru a aikin hajjin banan nan, Allah subhanahu wataala da ya jarrabe bayin Allah bayinsa, watakila don ya ɗaga darajarsu ya jarrabe su a wannan gurin, ba san tsakaninsu da Allah ba. Aka ɗau rayuwar bayin Allah. Amma mutane wasu ba sa Najeriya, ba sa ƙasar Saudiya ba, suna ƙasashensu daban, amma suna faɗin yadda abun ya faru daga ɗakunansu. Wadda ni irina ban wuce gurin da awoyi ba, da awoyi kawai na wuce gurin abun ya faru, amma ban san yadda aka yi abun ya faru ba. Ba na gurin. Wanda zai iya baka tabbacin yadda abun kai, hatta wanda yake gurin shi da ya samu kansa a wannan gurin. Sai ɗaiɗaikun jama'a suke iya ba da labarin haƙiƙanin yadda ya faru cikin wanda suke gurin, domin wanda suke gurin ma sun shiga ɗimuwa da ruɗani, me za su faɗa, me za su faɗa? Balle wanda yake can gida yana jira wani makaryaci ya faɗi labari, shi kuma yana nan yana faɗin, ya ginu akan wannan ƙaryan, kuma akan sai yake rubutu, wani akan sai yake magana, wani akan sai yake surutu, kuma akan sai yadda zai je gaban Allah. In baka faɗa ba Allah ba zai tambaye ka ba, in ka faɗa kuma sai ya maka hisabi. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Allah ce za a rubuta abin da suka faɗa kuma za a tambaye su ranar tashin alkiyama. Wanda bai yi magana ba, ba wanda za a ce masa, ba za a tambaye shi ba. Da jita-jita mutane suke lalacewa, da jita-jita wasu suka jefar da imaninsu. Ha, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru haka kawai aka yayata jita-jita wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa gaba ɗaya. Munafukai suna yada jita-jita. Duk wanda kaga sun sa ko wani malami ko wani ɗalibin ilimi ko wani mutum da ake tsammanin kirki tattare su, sai sun ji diddigen gidansa. To daga cikin sifa ce ta munafurci, domin ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munafukai suka yayata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa, sai aka ta yayata har tsakanin sahabbai. Umar radiyallahu ta'ala anhu ya zo, labari ya zo gunsa, akwai yarsa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai tsaya ya yayata labari ba, sai ya tashi kawai sai kama hanya sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo, mutane suna masallaci, wasu suna faɗa, wasu suna cewa kai me aka ce kaza kaza. Ya shiga gida kai tsaye sai tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, me zaka ce ga abin da aka ce? Ya ce ba haka ba ne. Sannan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya fito waje ya ce abun da ake faɗa ƙarya ne, manzon Allah bai saki matansa. Wannan abubuwa ne na munafurci da munafukai da yaɗa jita-jita. Shine Allah ya saukar da ayoyi, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Duk lokacin da labari ya zo musu cewa a an ce za a samu zaman lafiya, a an ce za a yi kai hari can, a za a yi meme, adha'u bi, sai su yi ta yayatawa. Wannan labari ne na rashin kirki. Haka kawai ana zaune lafiya kalau, wani sai zo ya ce a an ga wani ya wuce da mashin, wai an ce za a sa kaza ko guri guri abu kaza zai fashe, a wasu mutane za su shiga ta guri kaza. Duk wannan ƙarya ne. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. Kaji abun da Allah yake faɗa. Mutane ba ma intibahi da maganar Allah, ba ma lura da maganar Allah. Wallahi kowa ya riƙe son zuciyarsa, sai wanda Allah ya tserar. In ka faɗi magana akan mutuncin wasu mutane, me ribar ka? Kuma ka san Allah sai ya tambaye ka. Kuma ba mamaki ƙarya ka faɗa, ba ka gurin aka yi, amma ka zo ka ɗorar, me za ka ce ran da Allah zai tambaye ka? Wani ma ya rubuta, ya cika takarda da rubutu akan abun da baya nan aka yi. Amma a ƙasarsu suna kashe juna, nan bai yi labari ba, ba shi da abun da zai faɗa a can. Amma a wata ƙasa wadda ake so a yi kyautata zaton alheri, a kuma yi abun bisa ilimi, ko da da kuskure, ba wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure, a gyara shi ta usulubi mai kyau mana. Amma a ƙasar ku kuna kashe juna, kuna zubar da jini, ba ku yi magana ba, ba amnu, ba security.
An danne dukiyar talakawa a ƙasarsu, an danne dukiyar talakawa, babu adalci, babu komai. Mutum bai yi rubutu akan wannan ba, sai wani abu da ya faru rana ɗaya, yana wata ƙasa nisan duniya, amma nan yana da bakin magana, kuma zai je gaban Allah a haka. Abu ya faru awowi tsakaninmu da wuce gurin, amma mutane suna faɗin abun da mu ba mu sani ba, kuma ba sa gurin. Mu kanmu ba mu isa mu ba da labarin abun da ya faru. Duk wanda ka je yana ba da labari, iya abun da yake ganin zai faɗa ne ya faɗa, kuma dole sai ka samu kuskure watakila a cikin abun da ya faɗa. Mafi yawa ma kuskure ne. Ko wanda yake tsaye a gurin abun ya faru, ruɗanin abun da ake cikin ya fi ƙarfin ya bar shi ya faɗi gaskiya ko ya tsaya kallon me yake faruwa har ya faɗa wa duniya. Sai dai ce kawai ni dai na ji kaza na abu nan. To me yasa ba za a nitsu a gane abun bisa gaskiya ba? Duk abun da za a faɗa a kai, Allah shi ya fi kowa sani, kuma duk abun da ka faɗa sai Allah ya ma hisabi a kansa. Domin ya ce maka wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kuma ya ce maka inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kullu ulaika. Me yasa ma sai aka ce kullu ulaika? Ka kalli usulubin, bai ce kullu hadhihi ba, ya ce kullu tilka ba, ya ce kullu ulaika fa. Kuma sam'a ne wal basara wal fu'ada, amma sai ce kullu ula'ika. Kai ka ce mutane ne su masu zaman kansu, saboda me? Saboda muhimmancinsu, saboda amanar da Allah ya baka a kansu. Ce kullu ula'ika saboda muhimmancinsu da girmansu da cewa ababen amana ne. Ka gani abin da ka rubuta, ka gani abin da ka faɗa, kana nan aka yi. A shahidu khalqahum satuktabu shahadatun wa yusalu. Suna tsaye ne lokacin da Allah ya halicci mala'iku suka yi ƙarya. Shi yasa ya ce satuktabu shahadatun wa yusalun. To haka ne yake akan duk abun da ka yayata wanda ba gaskiya ba, sawa'an akan bayin Allah ne ko akan wata ƙasa ce ko akan wasu jama'a, kai ko ba musulmai ba ne su, in ka faɗi ƙarya akan su sai Allah ya yi hisabi ranar tashin alƙiyama. Ko waye, ko yaro ne, ko ƙarami, ko babba, ko namiji ko ta mace, Allah zai masa hisabi, domin shi ma bawan Allah ne. Yawwa. Kuma in ka ginu akan maganganun mutane kai hukunci, alhali maganganun mutanen ƙarya ne ko mafi yawa abun da suka faɗa ƙarya ne, ko da akwai gaurayen gaskiya a ciki, kai hukunci ba bisa adalci ba, sai Allah ya tambayi ka ranar tashin alƙiyama. Me aka ɗau lahira ne? Me aka ɗau lahira? Me ake tsammanin lahira? Shedan kawai ya gama da mutane. Shedan ya gama da mutane sai wanda Allah ya tsere da shi. Mutane suna zaune suna jiran kawai, a'a bari su kaza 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 kaza, suna jira a samu wani abu kiris su yayata magana, su kambama shi, su girmama shi, saboda biyan buƙata tasu ta duniya, saboda hasada da hikidu wani sa'i, wani sa'i kuma wata biyan buƙata kawai ta duniya, wani sa'i kuma wani tunani kawai gurɓataccen tunani wanda shaidan ya raya wa mutum, ya sa masa a cikin tunaninsa, ya sa masa a cikin zuciyarsa. Wannan ya sanya wasu mutane suka kasa yin adalci wa kansu, balle su yi adalci wa wasu bayin Allah. Sai ka tsallake gabanka kana duba gaban wani, ka tsallake gidanka yana cike da zunubi ka je kana duba gidan wani, ka tsallake anguwarka ana cike da zunubi ka je anguwar wani, ka tsallake garinka ana cike da zunubi da cike da rashin adalci da zalunci da zubar da duk komai da komai, ba ka yi magana ba kana duba wani wuri wadda baka da tabbas kuma abin da kake faɗa nan kuma na gabanka kana da tabbas gashi nan kai ka san abu, wani abu ma kai ne dalili, amma ka ƙi ka faɗa, kana duba abin da baka san dalilinsa ba shi kake magana a kai. So da kawai shaidan ya gama da mutane. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Ya kamata mutane a mai da hankali, a mai da hankali. Yawwa, mutane an cika da cin hanci da rashawa, amma sai surutu. Kowa bai fi ƙarfin a yi magana a kansa ba, kuma ana nan cike da zunubi ta ko ta ina. Mutum yana cike da zunubi amma baya duba zunubinsa, yana cike da barna baya duba barnarsa, barnar wani ita ce ta dame shi. Baya aikin komai sai zama kawai yana karanta rayuwar wa'yansu. Gari na wayewa tunaninsa gidan wani, gari na yammaci tunaninsa gidan wani, ya ini da gidan wani, ya kwana da gidan wani, ya bar gidansa a cike da barna, bai gyara komai a gidansa ba. Baya faɗin gidansa sai gidan wani, baya faɗin kansa sai kan wani.
Mutum yana zagaye kasuwa don ya ga ina ne ake da matsala, ina wa shagon waye yayi baya, ya je ya yayata. Kuma baya yin haka sai ga musulmai. Kai ko ga wanda ba musulmai ba, a ina aka ce ai haka? Sharri kawai, mutane sun zaɓa wa kansu sharri, sun zaɓa wa kansu tafarkin shaidan. Ba wanda yake tunanin gyara sai wanda Allah ya kare, sai yan kalilan a cikin mutane. Subhanallah. A siyasance ƙarya, a tsare-tsare ƙarya, addinance ma muna so mu zama maƙaryata, mayaudara, yan yaɗa jita-jita. Addini ma ya zama ana so ya zama jita-jita ne a cikinsa. Subhanallah. Allah ya kare addininsa. Duk wanda ke tunanin jita-jita zai yada akan addini, wallahi zai asara duniya da lahira, kuma sai ya tozarta. Saboda ka riƙe gaskiya, kuma a yi gaskiya akan kowa kuma akan kowa ne. Ba dole ba ne ka yi magana akan abin da baka sani ba. Kai ko abin da ka sani bai zama dole sai ka yi magana ba, sai in akwai maslaha a cikin maganar taka. In ba maslaha, ka yi shiru. Kuma ka ji tsoron taɓa mutuncin bayin Allah. Yawa za ka ga abun ido da ido, ko a duniya ko a lahira, ko a duka biyu. Ka gani a duniya, ka gani a lahira, ba za ka iya tsira ba, ba za ka tsira daga kamun Allah ba. Zai jarrabe ka ta inda ba ka tsammani. So da ka mutum ya mai da hankali, mu kiyayi sharrin shaidan. Yawa jita-jita ya yi yawa tsakanin jama'a, mutane kawai ana nan banda jita-jita ba abun da ake sha'awa. Ana jita-jita jita kawai ake sha'awa da yaɗa labarai. Kaga mutum yana zaune a gida yana baka labarin wani guri, wajen ƙasar ko wajen jiharsa, yana baka wani labari na sirri, ka rasa ta ina ya sani. Ko ya gaya ma labari ya ce wannan sirri ne, ba an ce kar a gaya wa kowa. To an ce kar a gaya wa kowa, wa ce ka faɗa mu? Ka ce wani ne gaya ma, ai ma ya ce sirri ne. To sirrin ka zo kake faɗa, kai ba ka san me sirri ba. Sai mutum ya baka labari sai ce amma sirri ne, kar a gaya wa kowa. Ka ji ƙarya, shirme kenan, sirri. Saboda haka wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Munafukai sun taɓa mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su kai labari ba. Haka mu ma mu mai da hankali, mu mai da hankali, mu tsaya akan gaskiya, tsayuwa na gaskiya, mu yi istiqama. Ba ruwanka da sha'anin da ba a saka ba. Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyawun abun da ya dace in dai tsari kyakkyawa na addinin mutum ne, shine ya bar abun da bai shafe shi ba. Ba a saka a ciki ba, to me yasa zaka shiga? Ba a saka ba, me yasa zaka shiga? Ba a kira ka ba, me yasa zaka je? Ba gayyace ka ba, me yasa zaka je? Wa ya saka? Bahaushe ma ya ce bikin da ba a gayyace ka ba, in ka karya cokali ma biya za ka yi. Ba gayyace ka ba. Mutane sun damu kansu da abin da bai shafe su ba, sun manta da abin da ya shafe su, sun kasa gyara kansu, sun damu da rayuwar wasu. Rayuwar wasu ita ta dame su. Saboda me? Saboda shaidan ba zai barka ka ci nasara ba a duniyan ma, baka ci nasara ba balle a lahira. Ba ka samun riban kwabo akan abin da kake faɗa na bayin Allah, sai ƙara asara kawai kake da baƙin ciki wa kanka da rashin mutunci. Ya zo ya bayyana kuma mutumin ya ji baka da mutunci a gurinsa, bayan baka da mutunci a gurin mala'iku, baka da mutunci a gurin Allah, baka da mutunci a gurin duk wani salihin mutum, baka da mutunci kuma gurin wanda ka taɓa. Kuma haka za ka ƙare kullum jita-jita, kuma ka je gaban Allah baka da mutunci. So ya ka ji tsoron Allah ko ki ji tsoron Allah, ka yi abin da yake gabanka kawai, ka manta abin da bai shafe ka ba, ka daina wasu gulmace-gulmace da yaɗa jita-jita da wasu abubuwa wanda ba tabbas. Wannan shine abun da mutane suke kai a yau. Yawa suna jira su ji a su shiga wannan gidan su faɗa, su je wancan gurin su faɗa, su je a mutane an lalace. Kai ka ce ba musulmai ba ne, kai ka ce ba alƙur'ani ba ne littafin, kai ka ce ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam ya bar hadisai muke aiki da su ba, ko ya kamata mu yi aiki da su ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di. Na bar muku abin da in dai kun yi riko da su, su biyun nan, in kun yi riko da su ba za ku taɓa ɓata ba. Su ne waye? Kitabullah wa sunnatu rasulillah, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun riƙe su ba za ku ɓata ba.
Kuma riko da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ya zama bisa fahimtar magabata. Yau ba wai ku kadai za ku kirkiro fahimtar ku ko ƙaryar ku ko abin da kuke gani na son zuciya kawai ku ɗauka shine ma'anar littafin Allah ko ma'anar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La, ba haka ba ne ba. Dole ne ya zama ala fahmi salafil umma, bisa fahimtar magabata, managartan magabata wanda Allah ya hore musu ilimi da sani, suka kuma yi aiki domin Allah. Haka mu gyara ayyuka, mu ji tsoron Allah, mu bi Allah, mu san Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya halicce mu kuma shi ya umarce mu da kame harci. Wallahu ta'ala alam. Ganin cewa lokaci yayi, insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Allah ya samu na rayu lokaci na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟